Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa. Kashi na 33 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Muna zaune a falo da anti take cewa wani satin mai gidan zai dawo, kuma tana ganin shi da Suleiman za su dawo. Faiza ta yi saurin cewa har da shi zai dawo anti? An ta ce ba dole ba, yana zuwa ya je ya zauna a ƙasar mutane, ga shi arzikin sai ƙara haɓaka yake yi. Ai gara je ya dawo gida a san abin yi akan kes ɗin shi. Kamar yadda anti ta faɗa haka ne, satin da muka shiga ba mu huta a gidan ba domin shirye-shiryen taron mai gidan da ƙaninsa da za su dawo ƙasar. Kusan aikin ni ce a gaba don ban da kasala akan aiki, duk yanda yake kuwa. Kafin wani lokaci mun haɗa komai yanda ya kamata a yi. Sai a wannan lokacin na ga Fati tana rawar kafa, don har takan ɗan saka hannunta ga aikin da muke yi. Ta ta faman murna ta ce an ce har da Uncle Suleiman zai dawo. Ashe gidan namu zai cika kenan kwanan nan. Da yake ba hira muka saba yi da ita ba, babu wanda ke kula ta. Har ta gama soki burutsunta ta bar gurin. Dan ba saba ta da irin hakan ba, don haka ba ta da jimirin daɗewa tare da mu a falon. Ranar da za su dawo kuwa tun safe muke murza aiki sai yamma muka gama. Kowa ya je ya wanka kafin shigowar su. Tun da na yi wanka na ja doguwar rigata na saka a jikina na koma na bugado. Na haye don dama a gajiye nake, don mun sha aiki sosai. Ban fito ba ina jin ana ta hayaniya a gidan. Na san matafiyan namu sun iso kenan. Zuwan dare aka yi, anti ta leko ɗaki na tana cewa na ji ki shiru, ga bakin mu sun iso gida lafiya, har sun ci abinci baki fito ba. Na murmushi na ce sun iso lafiya anti. Ta ce kalau suka iso. Na ce da safe idan sun huta ma gaisa da su. Wani kallo ta muni ta ce amma Safiya baki kyauta mun ba, in kin ce sai gobe mutum ya kwaso gajiya. Mutum ya kwaso gajiya ina ruwanki? Na gwada miƙe zubur na ce tuba nake anti. Ta dan harare ta ce ke kika sani ai. Ta ce ai har uncle ɗin yara ya tafi abin shi dan shi ma dama baya son yawan magana. Fita ne da zumbulelen hijabi na, yana shirin tashi sai ga ni shi kaɗai na gani a wurin sai anti da yaranta. Har ƙasa na kai ina cewa daɗi barka da dawowa. Ya juyo da sauri tare da amsawa yana kallo na ya ce tafiyar ta ki kenan ashe. Ashe karamar yarinya ce haka ma, mun same ku lafiya? Na ce lafiya kalau. Ya yi zaton ba zan zo ba shi yasa ya yana ce da anti Safiyar ta ki zuwa kenan, sai kuma ya gani. To yaya hakurin abin da ya faru? Ai ta haƙuri haka duniya take, dama ba komai ne ke zuwa mutum daidai ba. A sanyaye na ce na gode Allah wuce gajiya, domin har ido na ya kawo ƙwalla. Na juya zan tafi na ji anti ta ce da ni Safiya rage kayan nan daga wurin nan. Jiyawa ne na fara kwasar kayan. Ba wani cin abinci suka yi sosai ba, dan taɓa suka yi suka bar shi. Duk uban wahalar nan da muka yi a aikin. Na saka na firij a ciki, sauran kuma na adana su inda ya dace a ajiye su. Sannan na koma ɗakina na rufo. Na kwanta ina ta tunani har bacci ya ɗauke ni. Washe gari muka haɗe a falo domin cin abinci. Anti ce kawai take gurin mijinta. Ita ko Anti Fati sai murna take yi saboda dawowa Uncle Suleiman. Hararar gefen ido Faiza ta mata. Ta ce wai kina ta murnar dawowar Suleiman, wannan mai bakin ran jiya ko duban mu bai yi ba. Kai wallahi Turai ta karɓe shi, kin ga ko wanda ya ƙara girma ya wani fresh da shi kamar ba shi ba. Faiza ta watsa mata rara ta ce yanzu sai ki ta yi kanki ake ji. Shi ko kallo baki ishe shi ba. Bata rai ta yi tana faɗin wahode ai ko bai sani yanzu ba wata rana zai sani. Sati 3 ce da dawowarsa, amma sau biyu na ga daɗi a gidan haka wanda Fati ke magana shi ko yaushe ban taba ganin shi ba, kuma sun ce yakan shigo gidan. Wani lokacin ma a nan yake zama su hira, amma ba mu taba haɗuwa da shi ba. Yau ya shigo gidan, anti ta mai ta yin abinci, ya ce ba zai ci komai ba. Kai ta girgiza ta ce wai kai har yanzu kana nufin baka fitar da zancen Samira a rayuwarka ba ne? Ya murmushi ya ce kai me ya wani Samira, ai ni yanzu ba ni da lokaci.
Ban fiye kawo ta a raina ba, sai dai in kin san ya zama dole ne ba zan taɓa manta da ita ba ne. Anti ta nisa ta ce da shi Allah ya sauka, amma dan Allah ka rage yawan tunani, ka koma al'amarinka kamar kowa. Ita fa har na ji an ce ta yi wani auren ko? Ya ce ni ma haka na ji gun wani ɗan uwansa can. Ta tsaya tana ɗan kallon shi sannan ta gyara zama ta ce ya kamata ka manta da komai haka nan ka samu wata wacce kake zuwa wurin sai ku shirya ko? Kasa zancen yayi domin kwata-kwata baya son a yi mishi irin wannan zancen.
Ita ma dakatar da shi ta ce ka bari in gawa magana ta. Haba Suleiman, da hankalinka da iliminka da komai, kai fa kake sa wani a gaba kai tai mishi magana idan ka ga ya kauce hanya. To ya za a ce kai da kanka kake irin haka? Kuma kar fa ka manta Allah yana sane da komai na bawansa. Shekara 5 kenan amma ka kasa cire wannan abun. Sai ka je ba musulmi ba? Shi ba musulmi da tawakkali aka san shi, saboda hadisi ne ingantacce da ya tabbatar sai imanin mu ya cika. Hadisi ne ingantacce mai cewa oh my God. Saboda hadisi ne ingantacce da ya tabbatar mana da hakan, imanin ɗayan ku baya kammala har sai ya imani da kaddara mai kyau da kuma akasin haka. Suleiman, ka manta da dukkan wannan abin da yake damunka. Gaba ɗaya Lima gabaki ɗaya kamanninsa ne suka sauya lokaci guda, ciwon da ya daɗe yana cin zuciyar shi ya da mishi sabo fil. Wannan dalilin ne yasa dama yake gudun gida, dan kowa na shakkun faɗa mai zancen aure. Ko ita kanta anti sai daga baya ta ji da ma bata ɗauko mai zancen ba, dan kawai ganin yanda ya sauya lokaci guda. Ta kalle shi a sanye ta ce Suleiman, ban ɗauko wannan maganar dan in tayar maka da hankali ba, amma ka yi haƙuri ka yi tunani a kai. Kar ka ga na ɗauko ma maganar da kowa yake gudun faɗa maka. Na yi hakan ne a matsayina na wacce muka shaƙu da kai, dan zaman ka haka yana damun kowa. Ya miƙe dan bai son magana. Miƙewa ya dan baya son magana ya nisa ya ce zan fita sai na dawo. Sai dai ba lalle ne in dawo da wuri ba, dan ina son leƙa Bauchi kwanan nan. Ba damuwa, hakan na da kyau. A je gida a dubo su ya fi, amma ka yi tunani akan magana. Dan Allah. Ya sauke ajiyar zuciya tare da ƙarfin halin fidda murmushi a fuskar shi ya ce zan duba mata, ni zan tafi. Ta ce ai ko da na fi kowa jin daɗi wallahi. Ta sake cewa yau da ka ki taɓa abincin gidan nan. Dan murmushi ya ce mata yau bana jin yunwa ne shi yasa. Ya fice a sanye ta bi shi da kallo. Tausaya mishi take yi daidai lokacin Fati ta shigo gate ɗin gidan. Bai ko kalli inda take ba, tana gaida shi. Ya ja motar shi zuwa wurin da ake masa aiki. Ta shigo da ya fara'ata a fuska tana cewa ashe uncle ya zo gidan, sai dai kuma bai daɗe ba ya wuce kuma. Anti ta kalle ta a fuska da wata ce ke Fati, ki saurare yadda kyau ki ji me zan faɗa miki. Naga kina wani rawar kai tun zuwan Suleiman. To ki kama kanki dan Suleiman ba ajinki ba ne. Ya wuce saninki, ki tsaya a matsayinki idan kina so mu rabu lafiya da ke. Ina ma kika ga haka zai yi, dube ki fa ki dube shi. Ina zaki haɗa kanki da shi? Kuma ni ina auren ɗan uwan shi, ina kika taɓa ganin an yi haka? Sai turo baki take gaba tana cewa da me ya fi ni kuma, ni ba mace bace? Ta shige tana kunkuni ta bi ta da harara har ta ɓace mata da gani, tana sauke ajiyar zuciya. Ina fitowa daga ɗakina na ce anta ashe kina zaune a nan ban sani ba. Da na fito na taya ki hira ai tun ɗazun. Ƙara sauke ajiyar zuciya ta ce ai ba ni kaɗai ba ce, ni da uncle ɗin yara ne, yanzu ya fita daga nan. Na ce ayya ai ko da na gan shi. Kullum muna samun saɓani sai ya tafi nake fitowa. Har yau ban san shi ba. Ta ce ai kuwa da kin gan shi yaro mai taken zamani. Dan Suleiman abun son a san shi ne. Bari rana ɗaya idan ya shigo zan kira ki sai ku gaisa. Dan ya ce zai tafi gida ya dubo su. Ya daɗe rabon shi da gida. Na ce Allah sarki, dan wanki ne anti? Ta ce a'a, dan uwan mai gidana ne, iyayensu guda. Sai dai tasu ta zo ɗaya da mejo ne. Kawai sai muke ɗasawa da shi sosai. Bai iya ɓoye mun, baya iya ɓoye mun komai. Hakan ni ma yasa ina son shi sosai, yakan bani shawara. Nan muka zauna tana bani labarin da irin arzikin da 'yan gidansu daɗi ke da shi da sauransu, har Faiza ta fito ta same mu a nan, ita ma ta zauna. Fati bata fito ba sai yamma Lis ta fito tana jan kamshi. Faiza ce ta ce yau me ke faruwa da 'yar mulki ne? Naga tun ɗazu take fushi a gida. Anti ce ta tsage ta ce rabu da mara wayo kawai, bata san abin da take yi ba ne shi yasa.
Sai gata ta fito a fusace tana faɗa wai waye shiga ɗakin ta da bata nan ya ɗauko mata hand dryer ɗinta. Faiza ta ce ita ce dan Safiya ta karɓi na kuma bata buɗe ƙofa ba lokacin, shi yasa na ɗauko naki ɗin. Nan ko ta shiga faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sai da anti ta dakatar da ita da cewa ke Fati kin ishe ni wallahi. Haba ke kika siye shi ne ko ni na siya da zaki sa mutane a gaba kina musu faɗa? Kin haife mu ne? Dan haka ki shirya kayanki gida zan maida ki, na gaji wallahi. Tun na ji abin da kike wa Safiya tun zuwan ta garin nan. Ido kawai na sa miki. Ba wai ina tsoron ki ba ne. Tun farko sai da na haɗa ku ne muku nasiya amma kika shure magana ta kina yanda ranki ya so a gidan nan. Abin da kike wa Faiza tana sharewa ita ma abin da zaki mata a gidan nan? Yi. Ji nake Faiza ta fi ki matsayi a gidan da kike fitowa kina hura mana hanci, eh? Jin anti ta ambaci gida sa ta sassauta magana, ita ko Faiza kai ya fasa jin anti ta fi kowa matsayi a cikin mu, sai wani buɗawa take. Nan dai anti ta kafe akan lalle ta shirya ta maida ta gida. Nan na shiga ba anti haƙuri tana ta faman faɗa. Da ƙyar na samu ta hakura da zancen sai dai ta ce wallahi ta shiga hankalinta don ta gaji da ita a gidan. Tun wannan lokacin ta shiga hankalinta da kowa dama ba mai shiga sabgarta cikin mu. Na haka ba mu damu da ita ba. Da anti za ta dawo ranar sai ta sayo min nawa in huta da aran nasu da nake yi tare da 'yan siyayyar kayan make-up ɗina. Zama na a gidan ya sa yanzu zaka ga komai a gidan tsaf. Domin zagewa nake ne aiki. Har girki wani sa'in ina zuwa ina yi, ga tsaftace ko ina. Wannan abin da nake yi shi ya ƙara shiga ran anti sosai, tana tausaya ma halin da nake ciki. Takan kai ni amsan magani a cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba a gidan. Kuma ban taɓa jin wani ko ganin an kyankyame ni ba a gidan. Zama suke da ni babu wani nuna rashin yarda daga su. Ba sa ragi na da komai ta fannin rayuwa. Sati 3 da maganar mu ina ɗaki kwance, yan biyu ta shigo da gudu ta ce wai in ji momi in zo. Na ɗauki ɗan kwali na da ke saman gado ne rolling ɗin kaina da shi tare da ɗan gyara fuska ta kar ta yi min faɗa saboda kullum ta ce riƙa zama cikin shiri, ba ta son ta ga mace ba ta tare da kwalliya ko da yaushe. Hakan ne yasa na ɗan yi kwaskwarima a fuskata. Na fito su biyu na samu sai dai me shi ya haɗa baya ban iya ganin fuskar shi a lokacin ba. Ga su yan biyu suna wasa da hannun shi. Sai dai fari ne sal da ganin shi, yan biyu tana ta jan yatsun hannun shi. Na iso wurin ta ce yau Safiya ga uncle yau a gidan. Jiyawa ya da sauri yana kallon wacce aka ce ma Safiya din, dan bai taba jin suna a gidan ba sai yanzu. Juyawar shi muka ido biyu da shi, sai daga bana ya faɗi dan ban taba ganin namiji a daɗe irin shi ba. Nan dai na gaishe shi cikin kunya-kunya. Ya amsa min da lafiya lau kawai ya juya ya ci gaba da wasa da yaran da ke damun shi. Na ce anti gani. Ta ce shikenan dama kiran ki ne ku gaisa da uncle ɗin yara da baki sani ba. Murmushi ne na juya da bar su wurin. Da ya fahimci na wuce ya ce da ita wannan ɗin wace ce ita? A nan gidan take ita ma da zama? Ta ce budurwar da ne maka kenan. Ya ce kai ba mu dan kan ma ki fara wannan magana. Kin yi ne kawai don ki kore ni ko? Ta ce daga maganar mace sai in kore ka? Wai ko sai mun kai ka ko sai mun kai ka ne an nema maka magani tukunna. Wannan irin tsoron mata haka? Ya ce kai dan Allah ki bar wannan magana. Wannan da gani ma ko sakandare ai bata gama ba, yarinya ce fa. Anti ta ce tab wannan tun yaushe ta gama a sakandare. Kaga Allah da gaske kake in dai ka shirya to sai in kama maka kawai mu sha biki. Take ya daure fuskar shi alamar ba wasa a tare da shi. Ta ce kenan daga magana aure sai ka ɓata rai, me kake nufi wai? Bai ba ta amsa ba sai ci gaba da hira da yaran da ke gaban shi, sai da ta kawo mai zancen aikin da ake yi mai ta samu ya saki fuskar shi. Ni ko tunda na juya na wuce ina ta mamakin haɗuwar wannan mutumin da anti ta ce dan uwan daɗi ne, mijinta kuma wai mai kuɗi. Na ji anti na cewa na gaji da tunani na watsar da zancen na kama sha'anin gabana da ya dame ni kawai. Sai ga Fati ta shigo ɗaki na abin da ban taɓa gani ba tun zuwa na gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.